A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, shin ka san cewa akwai wani zane da aka sassaƙa da dutse wanda ya kai shekaru sama da 8,000, amma har yanzu yana nan kamar an gama shi jiya a nan cikin ƙasarka Nijar? Shin kun san cewa a cikin hamada Agadez ta ƙasar Nijar akwai wani sirri da ya girmi masarautar Fir'auna, ya kuma girmi duwatsun nan na ƙasar Masar? To amma ta yaya za a cewa a cikin hamadar da muke gani a yau akwai hoton raƙuman dawa ko kuma na daji masu girman gaske, alhali a yau babu wasu daga cikin irin waɗannan dabbobi da aka zana a wannan yanki? Wa ya sassaƙa wannan zanen, kuma me yake nufi? Me yasa masana tarihi daga ko'ina cikin duniya suke zuwa Nijar domin ganin wannan abin al'ajabi? Shin wannan hujja ce da ke nuna cewa dubban shekaru da suka gabata hamada ba sahara ba ce, sai dai wani wuri ne mai cike da koguna, bishiyoyi da manyan dabbobi? To a cikin wannan bidiyon za mu kai ku zuwa Dubas, wani wuri ne mai cike da sirri a yankin Agadez, inda aka gano ɗaya daga cikin mafi girman zanen dutse na dabbobi a duniya.